A ranar Litinin 11 ga watan 7 na shekarar 2022 ne dai, cikin wani yanayi na fatan cimma muradin ci gaba da tabbatar da nasarar jam'iyyar APC domin a gudu tare a tsira tare a takarar kujerar sanata ta Adamawa ta Kudu, Alhaji Muhammad Sani Jada, tsohon shugaban Technical Training Services TTS, ya amince da janye takarar sanata mai wakiltar Adamawa ta Kudu ga Injiniya Adamu Ismaila Numan a wani yanayi na haɗa kai domin tabbatar da nasara. An dai gudanar da taron mubaya'ar ne a fadar gidan Alhaji Muhammad Sani Jada da ke ƙaramar hukumar ta Jada. Da jawabin nasa, mai gayya mai aiki Alhaji Muhammad Sani Jada ya ce makasudin janye takararsa ga Injiniya Adamu Ismaila Numan shine samun shawara da yi daga mai girma Walin Ganye da ma sauran masu faɗa aji da cewa ya dace a yi sulhu, domin kuwa duk manufar ɗaya ce na fatan cimma nasarar jam'iyyar baki ɗaya, ya kamata a sasanta. Ga dai ƙarin bayani daga bakinsa.
A nemi yadda za a yi sulhu don jam'iyyar nan ta ci, ba wai a yi ta gardama ana ja har a zo a sami matsala, jam'iyyar ta zo ta kasa cin zaɓe, dukan mu zama marayu. Don haka, bisa ga wannan shawara na haƙura, ya ce in je rubuta in kai wa mu, nemi shi injiniya sanatan mu in ba shi kofi. So na rubuta na kai masa kofi, sai ya ce mini ya ji daɗin wannan mutunci da na yi masa, amma ina gidana yake a Yola? Na ce gidana yana bayan iya Lawan. Ya ce min to zan zo gida in yi godiya. Na ce a'a, in dai za ka zo ka yi godiya, zan zo sanar da jama'a na ga abin da muka yi, ga abin da muka zartar, in ba su wasiƙan su karanta, ka zo ka same su a Jada ka isar da godiya gare su gaba ɗaya, kuma a ba su haƙuri. To abin da ya faru ne kenan yau.
Allah ya ƙara ma daraja.
Jiya ya buga mini ya ce ya batun zuwa Jada? Na ce batun zuwa Jada na nan, kuma ni na Jada. Karfe nawa? Na ce 11. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo shi ƙarfe 11 kamar yadda aka ce.
Allah ya kare ka.
Na kira jama'a mu gaba ɗaya, na sanar da su details, abinda bature ke cewa details din abun da ya faru tsakaninmu da ya kai har na haƙura. Kuma muna fatan sauran su ma sun kama hanyar za su yi haƙuri. A haɗu a zama abu ɗaya, a zo a ciyar da wannan jam'iyya. Ranka dai, ina da roƙo zan ƙara akan roƙon da shi chairman na Elders Forum ya yi. Ni har ga Allah, tsakanina da Allah, na ɗauka cewa in Allah ya kai shi sanata, ya kai shi wannan kujera, to Jada, Ganye Chiefdom, sauran senatorial tana da babban rabo a abin da za a samu a Senate. Wannan ni na yi imani da shi. Don haka in sauran ma sun bari, ina fata a sami forum mu zauna. In Allah ya kai ka Senate ɗin, akwai constituency projects, akwai employment na soja, akwai na 'yan sanda, akwai na custom, akwai immigration, akwai abubuwan da za a rinka taimaka mutane. A zauna a yi shawara, a nemi shawaransu, mu ga menene za mu yi. Fatanmu shine kai bajintan da zai nuna cewa lalle an sami sanata.
To shi ma da yake mai da nasa jawabi, ɗan takarar sanata Adamawa ta Tsakiya a jam'iyyar APC, Injiniya Adamu Ismaila Numan, ya bayyana jin daɗi bisa nuna goyon bayan Alhaji Sani Jada na mara masa baya tare da yi masa mubaya'a, inda ya ce shi shugabanci dama haɗin kai yake so, kuma ba wanda ya fi cancanta a tsakaninsu illa dai karamci da shi Alhaji Sani Jada ya nuna. Don haka ya yi farin ciki bisa wannan janyewa da ya samu. Ga dai ƙarin haske daga bakinsa.
Domin mai dukkan unguwa shida nan kowa ya cancanta ya zama sanata, ba wanda ya fi wani, don dukan mun karatu, dukan mun yi aiki, kowa da experience. Duk wanda ya samu a cikin nan wanda ya cancanta.
Allah ya kare ka. Amin.
Ba wanda ya fi wani a cikin mu, na san da wannan, amma Allah ne yake zaɓi.
Allah ya kare ka.
Ba mutum ke zaɓen kanshi ba.
Wallahi daga gama abun nan na ɗauka party za ta ba mu dama da neme mu a zauna a fahimci juna, amma haka bai faru ba. Don ba daɗi a je kotu, ba tsoron zuwa kotu muke yi ba. Da kaji an je kotu, da wanda ya nasara a kotu da wanda bai nasara ba, duk zuciya ɓaci.
Alƙali.
Kai da kai nasara, it means akwai wanda yake fushi da kai, wanda ko bai kamata ba. Wallahi ba ni suna kan kotun ba wai don ba zai nasara ba, don bai da amfani, ba daɗi.
Daga nan sai injiniya ya lashe takobin yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa zai cire wa jam'iyyar kitse a wuta muddin aka samu nasara.
An yi maganganu duk, na ji kowa, na ji magana pastor, na ji magana duk sauran, duk an ɗaura kan har magana zuwa na ma ɗaura kan magana wa'annan biyu ne. Wani abu zan gaya muku cewa shi a lokacin kamfen nawa na yada program, na yi agenda, a duk na faɗa duk abin da kuka faɗa nan ne. Kuma ni ba na faɗa abin da ya san ba zan iya ba. Eh? Don ko me ka faɗa za a tambaye ka.
Nan dai tattaunawa ta miƙa, inda shi ma ɗaya daga cikin kwamitin shugabanni na jam'iyyar a jiha, wanda ya wakilci mataimakin shugaba na shiya na jam'iyyar APC, ya bayyana jin daɗi da karamci da Alhaji Muhammad Sani Jada na haƙura da yin takara, inda ya ce wannan abin murna ne. Ga jawabinsa.
A matsayina na State Exco, na zo ne a matsayin na wakilci zonal vice chairman namu na wannan zone. Dangane da maganan da za a zo a haɗu a tattauna yadda za a kawo ci gaba da shi babban yayanmu da ya tsaya, Allah bai yi ba, muna fata zuwa gaba rabonsa zai zo. Wannan abu da ya yi abu ne na karamci sosai. Daman kowa ya san wannan, an dai ka san wannan ba harkan siyasa ba, kowane harka to za ka samu ci gaba. Duk lokacin da mutane suka ce wai ne yi haƙuri, ko kuma kai ka zauna kai tunani ka ce wannan abu, kasancewa a tafi farara ko kuma a tafi ana faɗa ba zai kawo alheri ba, kai ka haƙura, wane ya zo ya yi, to wannan akwai alheri a ciki. Allah kawai ya fi sani menene rabonka gaba. Saboda haka, kamar yadda lokacin da na zo na ɗan saurari mutane biyu suka yi magana, duk maganan da suka faɗa nan mai ma'ana ne, kuma abu ne wanda hankali zai kama.
Daga nan kuma sai addu'ar nasara domin baiwa magauta kunya a zaɓe mai zuwa. To shi ma dai ɗaya daga cikin 'yan fatan alkhairi mai suna Pastor James ya bayyana irin yadda ya gamsu da wannan tafiya a jam'iyyar APC, inda ya ce:
Ni ba na shiga mutum wurin da ba haske. Lokacin da Sani ya zo neme ni in zama campaign member na campaign nashi, har na zo na zama DG nashi, ai na san halayensa ne. Mutum ya yi consisting abubuwa guda uku ya forma mutum: tunaninsa, zuciyar shi da kuma ayyukansa. Duka na abubuwa din in ya sami ka fari ne, ba inda ka je duka ba za a karbe ka ba. Sani kuma haka ne yake. Tunanin shi mai kyau ne, fari ne kenan, zuciyar shi kuma fari ne, halayensa kuma farare ne. Duk inda muka yi cover na local government na 9 na Southern part na duka, haka kowa ya faɗa mini yake mun kawo masa good material.
Bayan da magoya bayan Alhaji Sani Jada suka yi ta mubaya'a da wannan hali na nagarta da ya nuna, sai kuma aka ɗunguma zuwa wajen liyafar cin abinci, inda aka ci aka sha cikin murna da annashuwa. Yayin da aka kammala taro ne kuma sai shi ma Alhaji Shehu Ibrahim Bello Tsoho, wanda ɗaya ne daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a ƙaramar hukumar Jada, ya yi ɗan takaitaccen tsokaci akan wannan taro.
Na zo ne dangantakan tsakanin Adamu Ismaila Nun wanda ya ci zaben senata da kuma Sani Jada, wanda suka daidaita za su tafi tafiya ɗaya, su roƙi Allah a ci zaɓe, a samu amfani, a cimma burin nasarar APC a Adamawa South Senatorial.
Daga nan ya yaba wa Alhaji Muhammad Sani Jada tare da yi masa fatan ya samu mukamin da ya fi na sanata a gaba.
Allah ya sa shi ɗin nan ya sami kujeran da ya fi senata muhimmanci da kuma yadda zai taimaka wa jama'a. Allah ya ba APC leadership na Adamawa da na Najeriya gaba ɗaya.
Tawagar magoya baya ne dai suka rufa wa Injiniya Adamu Ismaila Numan baya zuwa ƙaramar hukumar ta Jada domin mika godiya ga Alhaji Muhammad Sani bisa karamci na janye masa takarar sanatan Adamawa ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.